Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwan muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Hannuna ya kamo yana tafiya yana mita. Ina ganin gaba sai kin fa ƙarfi na idan na yi sake yarinya sai jarabar tsiya. Wa ma ya sani ko duk ƙoƙari na baki gani, shi yasa kike bari na ina kiɗa da rawata. To yau zaki san namiji kike aure, jarabatun banza. Ya watsa ni kan gado ya zara rigarsa ya afko min. Na fahimtar da shi abin da yake tunani ba shine burina ba. Amma bai ban wannan damar ba, ya ci gaba da yanda ya saba, ba wani wasa da ya iya, shi dai kawai da ya ɗan yamutsa ni ya nemi ƙofa ya afka, to burinsa ya cika. Yana gamsuwa zai ɓingire gefe ya ta bacci. Ni kan ban iya kwana da najasa, hakan yasa wata rana na yi karambanin tada sai yayi wanka. Ashe rabon na samu mari ne, ya tsinke ni da mari ya koro ni falo. Wai bai son gulma. Bai tashi ba, ko da ni ke tashin sa yin wankan to zai gyara min zama, shi bai ɗaukan iskanci. Tunawa da hakan yasa na zuro ƙafafuwana na sauka na shige na yi wanka, ganin bana jin bacci na jawo sabuwar wayata na fara dudduba ta na ga yanda take. Masha Allah, ashe babba ce, don haka cikin second na buɗe WhatsApp, sai dai ban da number kowa a online. Cikin sauri na ɗauko ɗan book ɗina da nake aje number ƙawayena. Na fara zubawa a waya, kafin ka ce da ƙawayena 10 a online. Cikin farin ciki na fara ma ƙawata Hafsat magana tare da kora mata jawabin yadda muka yi da mamansu ɗazu. Ta turo min da ɗan emojin nan mai zaro idanuwa, da gaske wai kin zo amma Ahmadu bai san kin je ba ko? Na maida mata da bai sani ba, satar ƙafa na ya gidan Zainab na je. Ta sake maido min emoji mai nuna jinjina, kanki ya fara wayewa ƙawata. Ahmadu yayi ta kansa kuwa. Na maida mata da nima mai alamar dariya. Sai ga salamai Zainab, 'yan mata Ahmadu, ya daren ne? Lafiya lau 'yan matan Anas, ya bebu mu, fatan ba kya takura masa. Dariya ta yi, angon ne ya ji daɗin harka ya baki tukwicin waya wai. Baki rabo da zolaya, to baba ne ɗazun ya ban ita, shine na buɗe WhatsApp. Ni ma na ga abin da kuke gani. Ai kuwa za ki gani. Yanzu zan saka ki a group ɗinmu, Mijina Aljannata, da filin littattafan Hausa group. Akwai ƙaruwa sosai da sosai a cikinsu. Duk wata damuwarki za ki samu shawarwari sosai a ciki. Idan kuma karatu ne har sai kin gaji da karantawa. Sannan uwa uba ga za ki koyi yadda za ki haɗa kayan harka masu kyau da inganci. Wow, don Allah Zainab yi sauri ki saka ni don irinsu nake buƙata dama. Fatan dai babu namiji a cikin group ɗin ko? Haba dai, group ɗin matan aure ne fa, ta yaya za ki ga maza a ciki? Ai mata ne kawai ƙawata, su ma waɗanda suka san kansu ne a ciki. Sosai na ji daɗin hakan, sai ga ni tsulum a cikin group ɗin Mijina Aljannata. Na yi sallama na gabatar da kaina a matsayin baƙuwa daga samarin Zaria. Kankace me har mun saba sosai da matan cikin group ɗin. Wanda na fara karanta abubuwan gyaran mace kala-kala, wani saƙon ya shigo. Ina dubawa na ganni a group ɗin filin littattafan Hausa. Shi ma na yi sallama na gabatar da kaina a cikinsa. Ba ankara ba na ga ƙarfe 11:15 na dare. Cikin sauri na kashe data na bi lafiyar gado. Sai na ji na manta da komi da Alhaji na yi mun bacci mai daɗi har da su mafarkai masu daɗi. Washe gari da wuri na tashi na yi gyare-gyare, na yi wanka, na fiddo wasu matsiyatan kayana, riga da wando na saka. Na kama gashina na baya da shi, na zuba turare na, na koma falo na zauna jiran Alhaji na. Jiran Alhaji na ya tashi ya siyo bread, don har yau ban samu wannan damar ba. Ya ce shi ba mai kuɗi ba ne, don haka koko da ƙosai ne. Sai ran da na ci sa'a ya siyo biredin 100, to ranar motsi kaɗan zai ce an ci biredi sai zakwaɗi ake. A zuciyata na ce abinka da shi ne cimar safen gidanmu. Sai wajen 9 ya fito yana cika yana batsewa, na kalle sa, Alhaji na ina kwana? Lafiya, ki yi sauri ki yi girki don yau Yusuf zai dawo daga makaranta. Ki kai can gida, da dare na zo mu taho.
Ya sa kai ya fice abinsa. Ni kam tunani nake, waye wannan ɗan gatan da Amadu ke faɗan nai saurin girkin tarbarsa. In kin je kya gani, in ji wata zuciya. Ban ɓata lokaci ba na gama dafa jalof ɗin shinkafa ta kayan ƙamshi da magi, na zuba masu, na shirya na tafi gidan su Amadu. Ba wani nisa ne sosai ba da gidan, don haka a ƙafa na je muka gaisa da innarsa. Ta yi min sannu. A nan ne ma nake jin ashe Yusuf ɗin ƙaninsa ne, ɗan ƙanin babansa ne. Amma a nan ake riƙonsa, babansa ya rasu. Wajen 12 na rana na ji maganar inna na 'yan makaranta an iso. Madalla dai, abu ya yi daɗi. Na yi maza na janyo hijab ɗina da ke kan gadon inna na saka, na gyara zamana. Na ci gaba da latsa wayana ina ganin picture ɗin da suka buɗe na WhatsApp ɗina. Da sallama ya shigo, na amsa ba tare da na kalle sa ba ya wuce ya faɗa kan gado yana, "Wash inna, na gaji sosai dan na yi tafiyar ƙasa." Ƙara damƙe wayana na yi, ban kuma ɗago kaina na kalle sa ba. Sai da na ji inna na cewa, "Ga matar yayanka fa, Huwailatu, ku gaisa. Huwailatu, kun gaisa?" Cikin rashin sani na ɗago ido muka haɗa ido da shi, na sauke kaina ƙasa ina murmushi. La, da gaske kike inna matar Broza ce? Kai ka sani, ni dai ai ka ji abin da na faɗa ma. Ni na san wani Boroza kuma ta yi tsaki ta fice. Sannu matar Broza shine ko ki yi min sannu da zuwa mako? Gaskiya na yi fushi, baki so dawowa ta ba ina ga ko? Ni dai murmushi kawai nake dan ban san me zan ce ba. Ina ta shigo, ai fa yanzu zaka dame ta da surutun naka ba. Ka je ka ci abinci ma ya gagara, kuma baiwa Allah nan ita ta yi wahalan maka girkin nan tun da uwar safiya. Yanzu kuwa innan mu zan wanka sai na ci. Girkin matar Broza na ji in ta ci maki. Kai dai ka sani. In kaya ne ban iya abin da ka iya ba ne ta sake fita. Bayan yayi wanka ya zauna ƙofar ɗakin inna ya fara cin abincin. Inna, wai ni kan ba an ce Buhari ya rufe bodar shinkafa ba? Ba inna ba, har ni sai da na ɗan dara. Inna ta ce Allah ya taimaka bai kai ga rufewa ba, Huwailat ta girka maka taka. Duka muka saka dariya. Ai rabon da na ci irin wannan girkin har na manta. Na haka matar Broza aikin ya same ki. Kwano na ya koma gidanki, zan ma faɗa ma Broza. Ni dai dariya nake. Ina son mutum mai fara'a da tsokana alama ce ta bai da damuwa. Tun daga ranar Yusuf ya dawo gidana da cin abincin rana da dare. Na fahimci Yusuf mutum ne mara damuwa, don duk sanda ya zo za mu yi ni yana ta ban labaran ban dariya. A hankali na saba da A gefe guda kuma duk randa ya zo bana nan, idan na dawo ya ta faɗa kenan. Wallahi fitarki na ƙona min rai. Da kin san abin da ke faruwa da baki fitar da kike. Da baki fitar da kike. Wai ke baki jin komai in kika fita kika bar gidanki da mijinki? Kamar yau da na gaji na ce, wai me ke faruwa ne kake ta wannan tada jijiyar wuyar? Da kin san abin da ke faruwa da baki wannan dariyar ba. Na taɓa baki na ce, kaga fa yayanka ke tilasta fitan nan tawa. Ni ma ba so nake ba wallahi. Ya zuba min ido shine ke sawa sai kin fita. Na ce, wallahi kuwa ya zan yi to? Ya ɗan yi jim ya ce, akwai Allah, amma ke ma ki jarraba ƙin fitan idan ya ce ki fitan mana. Na yi dariya, to ƙafarsa ƙafata kuma sai ya min kashedin kan na kuskura na dawo sai ya je mu tafi. Sai ya je mu taho. Kuma da kake magana in dawo in na fita kwanaki Kuma da kake magana in dawo in na fita kwanaki gidan su ƙawata Hafsat na je. Amma sai da ya gane ya ta masifa kamar ya dake ni. Na rasa ba ya faɗa masa dan Hafsat ba ta zuwa nan gidan balle na ce gunta ya ji. To ki dai ankare da dan bana jin daɗin. Sallama da Hafsat ta yi ce ta sa yayi shiru. Ta shigo ta zauna muna ta dariya. Amma Hafsat baki da kirki, rabanki da gidan nan tun biki. Kin san ke dai Aisha ani kin san gidan mu kulle yayi oba kamar wata mata aure. Ɗago kansa yayi ya kalle ta, sai sannan ita ma na ga ta kalle sa, razana na gani ƙarara a fuskarta. Shi kuma kallon mamaki na ga yana binta da shi. Hafsat, ga uncle, ƙanin mai gidan ne. Na dube su na ce, uncle, ga Hafsat, ƙawata ce, aminiya ta tun ƙawancen yarinta. Ina magana ina ta dariya, amma na ga ya wani ɗaura fuska ya miƙe ya bar gidan. Ita Ita kuma duk ta sha jinin jikinta. Ni ma sai na ji ban ji daɗin abin da Uncle yayi ba. Ban ji daɗin abin da Uncle yayi mata ba. Na ce, ko dai kin san shi ne, Hafsat? Ta ajiyar zuciya, ban san ƙanin Ahmad ba ne, muka haɗu ran nan yayi min magana na masa wulaƙanci. Na yi dariya ko da na ji shi yasa ya yi miki hakan. Ashe dan Uncle akwai kirki. Ta miƙe, zan wuce, dama saboda tseguminki na biyo gidan Zainab, zan ma biya yanzu. Bayan da ban ba, amma Hafsa ta ƙi zama, don haka na ba ta kyautar turaren da Uncle ya ban ta tafi. Shin da gaske abin da ya haɗa Hafsat da Uncle Yusuf kenan, koko da wata a ƙasa ne, 'yan uwa? Ban kawo komai a raina ba banda dariyar ƙarfin halin Uncle da nake. Kai da zaka lallaɓa budurwa ta soka, amma shine za ka yi ta mata shaƙe-shaƙe, to ana so dole ne? Na watsar da tashansu, na jawo wayata, na ga notification, da sauri na shiga group ɗin Mijina Aljannata. Na ga wata ta yi comment akan tana neman shawarar yadda za ta bi da oganta yana kai dare a waje. Sai na ga admin Maman Abdul ta bata amsa kamar haka. Shi zaman aure wani zama ne da mace da namiji suke gina sa ta hanyar auratayya. Dole ne kuma sai sun yi haƙuri da juna kafin samun daidaituwar lamuransu. Sannan sai ɗaya ya dinga kau da kai, musamman ke mace. Don mijinki jigo ne, sannan baki da wanda ya fi sa, 'yar uwa. 'Yar uwa, shawara ta a nan, ki dage da addu'a. A sannan ki dage dantse gun ƙara kyautata masa. Wasu matan suke ba da kansu ga mazajensu don ba sa musu abin da suke so, wai kunya. Tabbas akwai kunya, don tana ƙara ma mace daraja da ƙima. Amma ki sani ba ko yaushe take da tasiri ba, don wani time in tana ba oga damuwa. Na ji daɗin kalaman Maman Abdul sosai, don ni ma za su yi mana amfani ba kaɗan ba. Sai dai ni nawa abubuwan akwai yawa, amma da sannu zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya na warware su. Salama na yi, nima na yi tambaya kamar haka. Ku ban shawara 'yan uwa, ni mai gidana bai taɓa yaba min duk abin da zan masa ba, ko a fuska bai nunawa. Nan da nan na ga ruwan comment. Wata maman Suhaila ta ce, ai mazan yanzu baka yi masu komai, kai baka gwaninta. Wata maman Ilham ta ce, namiji kenan, komai kika yi masa a ganinsa dolen ki ne, don haka bai nuna ya ji daɗi balle ya gode maki. Wata maman Afra ta ce, sai haƙuri, ai mazan nan, amma ki dage da ƙara himma, abin da kike masa ko bai faɗa ba yana gani kuma a zuciyarsa, girman kai ne kawai ke hana su yabawa. Wata maman Afnan ta ce, ni kan ban yarda da ake cewa namiji na da girman kai ba gun mace. Macen ma matarsa, kai ba zan aminta ba, zan samu time na zo mu darasi kan wannan matsalar. Kowa ya dinga tambaya yaushe zaki mana. Maman Afnan ta ce, ku bari sai ran da oga bai gari. Na yi dariya don sun ban dariya. Na leƙa filin littattafan Hausa group, shi ma na ga me suke tattaunawa. Su kuma na ga suna ta magana akan wani littafi sangartacce. Na tambaya, don Allah ya yi daɗi ne? Sosai ma kuwa, haka aka yi ta ban ansa. Da haka ni ma na buɗe na danna na fara karanta. Da haka ni ma na buɗe dan na karanta sa. Zan kashe data kenan na ga wata baƙuwar namba ta yi min sallama. Ganin ban san namba ɗin ba kuma ba suna yasa na share na ƙi magana, kuma sai ga wani saƙon dai. Please ki amsa min sallama ta. Na ce, to fa wace ce wannan kuma haka? Na mai da wake magana please. Ki fara amsa sallama mana, sannan ki jero tambayoyinki please. Na shiga tunani, anya wannan mace ce kuwa? Dan haka na ce, idan mace ce ta yi haƙuri, ban san nambar ba. Idan namiji ne ya yi haƙuri, matar aure ce ni da aure na. Alamar murmushi aka yi, na fi ki sanin kina da aure ai. To dan Allah waye yake magana? Za ki sani sai nan gaba, ki kula min da kanki please. Dam gabana ya faɗi. Waye zai saka ni tsaka mai wuya ni Huwailatu? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.